Sama da shekara guda kenan da gwamnatin tarayya ta dakatar da turo matasa masu yi wa ƙasa hidima don karɓar horo a sansanin su na dindindin a jihar Zamfara saboda matsalar tsaro da ta yi kamari a jihar. To sai dai ana iya cewa a yanzu an samu sauƙin wannan matsalar a yayin da aka rantsar da jimillar matasa masu yi wa ƙasa hidima guda 850 a sansanin wucin gadi da ke garin Gusau, babban birnin jiha. Da yake jawabi a wajen taron, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya bayyana sake dawowa da bada horo ga matasan a matsayin wani gagarumin ci gaba, tare da baiwa matasan masu yi wa ƙasa hidima tabbacin ingantaccen tsaro da walwala a duk tsawon zaman su a jihar. Dauda Lawal, wanda ya samu wakilcin babban sakatare a ma'aikatar matasa da ci gaban wasanni ta jihar Zamfara, Nasiru Galadima Kaura, ya ƙara jaddada goyon bayan gwamnati na ci gaba da baiwa shirin goyon bayan da ya wajaba domin samun nasarar aikin a faɗin jihar. Tun a farko, coordinator hukumar kula da harkokin matasa masu yi wa ƙasa hidima reshen jihar Zamfara, Muhammad Lawal Ahmad, ya buƙaci matasan da su rungumi muhimman ɗabi'un shirin da suka haɗa da ɗa'a, mutunci, rashin son kai da kishin ƙasa. Mr. Lawan ya jaddada mahimmancin shiga cikin dukkanin ayyukan horaswar, musamman shirin samar da ilimi da bunƙasa kasuwanci wanda aka tsara don matasa masu yi wa ƙasa hidima su zan masu dogaro da kawunansu.
Tsaro ya inganta, hankali ya kwanta. Muna godiya ga Allah, muna godiya gare shi, muna kuma godiya ga shugaba na NYSC na ƙasa. Insha Allah za mu ci gaba ainihin abin da ya kamata, kuma za mu kyautata rayuwarsu a cikin camp. Abin da Allah ya hore mana, za mu ci gaba da kyautata rayuwarsu, cewa komai yana kan hanya.
A nasa ɓangare, kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara Shehu Dalijan ya jaddada aniyar jami'an tsaro a jihar na samar da isasshen tsaro ga sababbin matasan da aka turo.
Na yi musu alƙawali, brigade commander ma ya musu alƙawali, director SSA ya musu alƙawari cewa duk inda aka kai su wurin wannan aiki nasu, za mu tura ma'aikatan tsaro su tabbatar da cewa sun zauna lafiya, ba abin da ya same su.
Kimanin dai matasa masu yi wa ƙasa hidima 850 na rukunin ca kashi na ɗaya a karan tsarar a sansanin. Bello Sani Maradun, labarun NTA.